One Arewa TV.
Ƙungiyoyin asiri a ƙasar. Pasto Paul Mackenzie ya bayyana a gaban kotu a birnin Mombasa da ke gabar teku tare da wasu mutane 94 da ake zargi a wannan Litinin. An kama Mr. Mackenzie a watan Afrilun da ya gabata bayan da aka tono gawarwakin mutane 429 da suka hada da ƙananan yara daga wani kabari da ke Shakahola, wani daji mai nisa da ke da tafiyar awanni 2 daga yammacin Malindi. Yawancin gawarwakin sun nuna alamar yunwa da kuma cin zarafinsu. Mai gabatar da ƙara Alexander Jami Yamina ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ba taɓa samun shari'ar kisa na wato ba taɓa samun shari'ar kisan kai irin wannan ba a ƙasar Kenya. Masu gabatar da ƙara sun ce sama da shaidu 400 ne za su ba da shaida a cikin kwanaki 4 masu zuwa. Mr. Yamina ya ce shari'ar ta kasance ta musamman a ƙasar Kenya, kuma za a gurfanar da wanda ake zargin a ƙarƙashin wata doka da ta shafi ƙunar baƙin wake. Lokacin da shari'ar ta fara a shekarar da ta gabata, 'yan Kenya sun kaɗu kuma sun firgita da cewa mutane da ke son ransu har ma za su iya kashe kansu da yunwa. Ana zargin Mr. Mackenzie ya faɗa wa mabiyansa cewa za su shiga aljanna ne idan suka daina cin abinci. Har ila yau, Mr. Mackenzie yana fuskantar wasu shari'o'i biyu na ta'addanci da aka fara a watan Yuni, da kuma wani kan zargin cin zarafin yara da kuma haɗi da azabtar da yara, zaluntar yara da kuma keta 'yancin yara na ilimi, wanda dukkanin waɗannan zarge-zarge ya musanta. Mai sauraro, duka-duka ƙarshen labaran kenan. Yanzu
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.